Likitoci masu neman ƙwarewa ta nuna damuwa kan yadda ake cin zarafin likitocin yayin da suke gabatar da aiki. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Dr. Muhammad Usman Suleiman ne ya bayyana haka a takardar bayan taro da ƙungiyar ta fitar bayan kammala taronta na ƙasa a jihar Kano. Dr. Muhammad Usman Suleiman ya ce ba za su taɓa zuba ido suna bari ana cin zarafin likitocinsu ba.
Babban damuwarmu shine wannan sabon salon da yanzu duk wanda ya tashi a Najeriya a asibiti ya kawo mara lafiya, an aka samu matsala, sai ya ɗaga hannu da ƙafa da ƙarfe da bulala da sanda ya kama bugun ma'aikatan lafiya, daga likita har nurses har ma ma'aikatan admin, wanda cikin shekara ɗaya da ya wuce mun lissafa sama da likitoci 25, sama da nurses 20 sun shiga wannan halin, wanda waɗanda aka kama cikin wannan aikata aikin ashan nan ba su wuce biyar ba, wanda aka kai kotu a ciki ba su wuce mutane uku ba, wanda kotu ta gabatar ta ce gashi an kama shi da laifi mutum ɗaya ne kacal, kuma a Yobe a cikin shekara. So kun ga gwamnati tana ba ma mutane signal kan cewa a ɗauki hannu da ƙafa da ƙarfe da sanduna kawai a zo a riƙa bugun ma'aikatan lafiya, wanda taron ne ya tabbatar da ba mu yarda da wannan abu ba. Kuma muna kira da gwamnatin tarayya cikin kwana 21 su tashi su yi gyara. Lokacin da muka ce za mu tafi yajin aiki, gwamnatin tarayya ta kai mu kotu. So a sai gwamnatin tarayya ta san hanyar zuwa kotu. So wa'annan da suke zuwa su bugi ma'aikatan lafiya, su ma a kama su a kai su kotu.
Kazalika, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ya koka kan yadda gwamnatin tarayya ke jinkiri wajen biyan albashi ga likitoci tare da riƙe haƙƙoƙinsu.
Akwai maganar Medical Residency Training Fund ɗin, wato kuɗin jarabawa, wanda allowance ne da ake ba ma members na yau an wayi gari duk alƙawarin da aka yi na za a fidda kuɗin nan har yanzu ba a yi ba. Na uku, akwai maganar gyara wanda aka cuci ma'aikatan lafiya sama da shekara 7 zuwa 8 da muke ce ma corrected professional allowances. Muna da arrears na wata 19 wanda har yanzu gwamnati bata gaya mana yaushe za ta biya ba. Sannan cikin ma albashin da ake biya din, wannan watan a cire maka allowance kaza, wancan watan a ƙi da shi a cire wancan, abin da ake yi kenan. Muna amfani da damar nan mu gaya ma gwamnati kwana 21 daga yau a yi ƙoƙari a mai da duka wayannan kuɗaɗen. In ba haka ba, ba mu iya tabbatarwa kan cewa za a zo asibiti a gan mu a bakin aiki. Akwai kuma maganan house officers, wanda yau an wayi gari a Najeriya, yau 5 ga watan Yuni, house officers ba su ga albashin watan Mayu ba. A Mayu sai da aka kai 21, 22 kafin suka ga albashin watan da ta gabata kafin na Mayu. So haka ake yi ma house officers yanzu a Najeriya. Muna kira da gwamnati da wannan abun ba zai yi mu yadda da shi ba. Ya kamata a yi gyara, kuma shi ma muna ba da wannan kwana 21 wurin which a tabbata an yi wannan gyaran. Akwai zama da ake yi na ma'aikatan lafiya, likitoci da ma'aikatan lafiya da nurses da mutanen JOHESU, na gyaran albashi da ake cewa collective bargaining agreement, wanda har yanzu bata kawo ranar ƙarshe ba. Muna kira da gwamnati da a gaggauta a tabbata an kawo ranar ƙarshe. Dukan ma'aikatan lafiya a Najeriya yau shekara 12 kenan ba a yi mana gyara a albashin ba. Shi yasa muke so wannan abin da ake cewa collective bargaining agreement din a tabbata an gama da shi. Muna da asibitoci sama da 10 a ƙasar nan wanda jiya a OGM ɗinmu suka kawo mana ƙorafe-ƙorafe kan cewa duk an gama abubuwan da ya kamata a yi na ɗaukan ma'aikata. Ma'aikatan nan akwai likitoci ciki, akwai nurses, akwai pharmacists, akwai 'yan admin, duk wani ma'aikacin lafiya da ka sani a asibitoci sama da
A ƙarshe, ƙungiyar ta ba da wa'adin kwana 21, matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biya musu haƙƙoƙinsu, tabbas za su ɗauki matakin yajin aiki. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Ahmad Iguda sunana daga nan Himma Radio TV Kano.